أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a yau muna na ranar Talata ko? Laraba. Ranar Laraba 22 ga watan Ramadan, hijiran ma'aiki alaihi salatu wassalam na da shekara 1447. A wannan masallaci mai albarka na Abubakar As-Siddiq radiyallahu ta'ala anhu da ke nan sharaɗan Malam A Begin Sunusi, ƙaramar hukumar jihar Kano, inda muke gabatar da tarjama karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma ta cikin wannan littafi mai suna Tafsirul Karimir Rahman fi tafsiri Kalamil Mannan na babban malami a Sheikh Abdulrahman ibn Nasir As-Sa'adi, Allah ta'ala ya ji kansa da rahama. A jiya mun tsaya aya ta 17 a wannan sura mai albarka, Suratul Hashr. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 18. Tare da ni akwai alarama Malam Abdulrahman Magaji wanda aka fi sani da Siyuni. Mai Allah ta'ala ya ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله.
وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
Na'am. Jazakumullahu khairan. Allah ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladina amanu taqullah, ya ku masu imani, ku kiyaye dokokin Allah ta hanyar bin umarninsa da nisanta hane-hanensa. Wal tanzur nafsun, kuma kowace rai ta yi duba ta gani, ma qaddamat li gadin, me ta gabatar saboda gobe. Wattaqullah, ku ji tsoron Allah. Inna Allaha kabirun bima ta'malun. Hakika Allah mai ba da labari ne dangane da abin da kuke aikatawa. Wala takunu kallazina nasullaha, kada ku zama waɗanda suka manta da Allah da gangan, fa ansahum anfusahum, sai Allah ya mantar da su kansu. Ulaika humul fasiqun, waɗannan su ne waɗanda suka fita daga biyayya ga Allah. La yastawi ashabun nari wa ashabul janna. ‘Yan wuta da ‘yan aljanna ba za su zama daidai ba. Ashabul jannati humul faizun. Ai ‘yan aljanna su ne marabauta. Law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin, da a ce mun saukar da wannan alqur'ani akan wani dutse ne mai ƙarfi, la ra'aytahu khashi'an mutasaddian, da kaga dutsen ya kaskanta, ya tsatsage, ya dugurguje, min khashiyatillah, saboda tsabar tsoron Allah. Wa tilkal amsal, irin fa waɗannan misalai ne, na duribu halin nas, muke buga su ga mutane, la'allahum yatafakkarun, dan su ɗau wa'azi su yi tintintini dangane da abin da Allah yake faɗa, su gyara ayyukansu su koma kan saiti. Malam ya ce Allah ta'ala yana umarta bayansa muminai da abin da imani yake wajabtawa kuma yake hukuntawa na daga lazimtar tsoron Allah a ɓoye da a fili cikin dukkan halaye, kuma su kula da abin da Allah ya umarce su da shi na umarce-umarcensa da kuma shari'o'insa da iyakokinsa, kuma su yi duba su ga meye abin da ya zama wajibi a kansu, kuma me za su samu in sun sauke wajibin nasu, kuma me zai faru da su na daga ayyukan da za su yi wanda za su amfane su ko su cutar da su a ranar alƙiyama. Domin idan suka sanya tashin alƙiyama a tsakanin idanuwansu, kuma suka sanya abin da suke fuskanta a cikin zukatansu, kuma suka himmatu don tsayawa da wannan, to za su yi ƙoƙari wajen yawaita ayyukan da za su sadar da su zuwa tashin alƙiyama, kuma za su yi ƙoƙari wajen tsarkake zukatansu daga dukkan abin da zai yanke su ko ya tokare su ko ya tsayar da su ga barin tafiya zuwa ga lahira, ko kuma ya zama musu matsala ko dutsen tuntuɓe ko abin da zai kautar da su ga barin lahira. Idan kuwa suka yi aiki kuma ma za su gane cewa Allah Maɗaukakin sarki shine mai ba da labari dangane da abin da suke aikatawa. To idan suka zama haka, sun gane cewa la takfa alayya a'malu, ayyukansu ba za su ɓuya masa ba, kuma babu wani abu da zai lalace a hannun Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma Allah ba zai watsar da abin da suka aikata ba. To wannan zai sa su zama sun dage sun yi ƙoƙari wajen yin ayyukan alheri. Wannan aya mai girma, in ji malam, asali ce guda wajen bawa ya yi wa kansa hisabi, kuma ya dace ya dinga bibiyar kansa. Idan ya ga ta kauce, to ya maza ya riske ta da komawa zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala da kuma yin tuba wanda babu komawa ta cikin laifi a cikinsa, kuma ya kauce daga duk wani sababi da zai ja shi zuwa ya kauce hanyar Allah. Idan kuma ya ga ransa ta takaita dangane da wani umarni da Allah ya ba da umarni, to zai baza ya baza ƙoƙarinsa ya nemi taimakon Ubangijinsa wajen ƙoƙarin cika wannan gibi da ya wawake masa a ransa.
Kuma ya yi ƙoƙari wajen tsamar da kan nasa, kuma ya dinga ƙiyasta, ya dinga aunawa tsakanin baiwar da Allah ta'ala ya yi masa da kyautatawar da Allah ya yi masa, da kuma tsakanin yadda shi ya taƙaita wajen yin godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Domin wannan shi zai wajabta masa ya zamo yana jin kunyar Allah Tabaraka wa ta'ala ba makawa, kuma ya zamo ya haramta masa kowane irin haramtawa na ya gafala, ya rafkana, ya ƙi bin umarnin Allah, kuma ya kautar da kansa don kada ya yi kamanceceniya da waɗansu mutane waɗanda suka manta da Allah, suka rafkana ga barin ambatan Allah, suka rafkana ga barin tsayawa da haƙƙin Allah, kuma suka tinkari abubuwan da ransu take so da sha'awar-sha'awar ransu, sai suka zama ba su kuɓuta ba, ba su samu abin da ake nema ba, bari ma dai an sahumullahu masaliha anfusahum. Allah ya mantar da su abin da zai inganta musu rayukansu, kuma ya rafkanar da su ga barin amfanin zukatansu da cin ribar rayuwa, sai lamarinsu ya zama shirme da shiririta, sai suka koma da asarar gidaje guda biyu, gidan duniya da gidan lahira. Sai ya zamo an doki hancinsu matuƙar duka, kuma ba za su iya riskar wannan asarar da suka yi ba, kuma ba za su iya toshe kafar wannan abin da ya kubuce musu na cin riba ba, saboda sun kasance su ne fasikai waɗanda suka fita ga barin biyayyar Ubangijinsu kuma suka fada cikin saɓon Allah. To wanda ya zamo ya kiyaye tsoron Allah, ya duba abin da ya gabatar saboda gobansa, ya cancanci aljannan ni'ima a wajen Ubangijinsa, ya samu rayuwa kubutacciya lafiyayya mai inganci tare da waɗanda Allah ya yi musu ni'ima na daga annabawa da siddiƙai da shahidai da nagartattun bayi. Yanzu wannan zai yi daidai da wanda ya rafkana ga barin ambaton Allah, ya manta da haƙoƙin Allah, ya zama matsiyaci a duniya, ya cancanci azaba a lahira? To waɗancan na farkon su ne marabauta, waɗannan sunfi na biyun kuma su ne asararru taɓaɓɓu. Yayin da Allah ya bayyana wa bayansa abin da ya bayyana, ya umarci bayansa kuma ya hane su a cikin littafinsa mai girma, sai ya zamo wannan zai wajabta su yi gaggawa zuwa ga abin da Allah ya kira su kuma ya zaburar da su a kai. Walau kanu fil qaswa wa salabatul qulub kal jibal, ko da kuwa wajen ƙeƙashewar zuciya da taurinta sun zamo kaman duwatsu a rawasi kafafu. Fa inna hadha alquran, domin wannan alqur'ani ya kasance da a ce an saukar da shi ma akan dutse ne, to da kaga dutsen ya kaskanta, ya risina, ya daddare saboda tsoron Allah, saboda cikar tasirin alkur'ani da yake a cikin zukata. Domin wa'azin alkur'ani shine mafi girman wa'azuzzuka gaba ɗaya a sakakkiyar magana ba kaidi. Kuma umarce-umarce da hane-hane na alkur'ani sun tattaro hikimomi da masalahohi wanda suke haɗe da su, wanda kuma suna daga abu mafi sauƙi akan zukata, mafi yalwa, mafi sauƙaƙewa akan jiki, wanda ya kuɓuta daga duk wani wahala da tsanani, kuma babu cin karo da juna a cikinsa, kuma babu saɓani, babu tsananin wahala a cikinsa, babu tsanantawa. Ya yi daidai da kowane zamani, da kowane yanayi, da kowane guri, da kowace ƙasa, da kowane yanki, da kowace ƙabila, kuma ya dace ga kowane ɗan adam. Saboda haka abu ne mai sauƙi a karɓi umarninsa da hannunsa, a ɗabbaka shari'arsa. Amma duk da haka sai Allah ya ba da labari cewar yana buga misalin nan ne fa ga mutane, yana fito da shi fili ga bayinsa, ya bayyana a cikin littafinsa menene halal, menene haram, don mutane su ɗau izina, su ɗau wa'azi a cikin ayoyinsa, su lura da ita.
Domin tunani a cikin ayoyin Allah yana buɗewa bawa ƙofofin taskokin ilimi, kuma yana yi masa bayanin hanyoyin alheri da na sharri don ya kusanci alherin ya nisanci sharri, kuma yana zaburar da bawa akan kyawawan ɗabi'u da kuma kyawawan halaye, kuma yana tsoratar da bawa ga barin munanan ɗabi'u. Babu wani abu mafi amfani ga bawa da ya kai yin tintintini cikin Alƙur'ani da ayoyinsa da lura da ma'anonin Alƙur'ani wanda Allah subhanahu wata'ala ya sauka. Shine abin da yake faɗa a nan. Sai Allah ya ce:
هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم.
Na Allah Tabaraka wa ta'ala yana girmama kansa, yana kambama kansa da kyawawan sunayensa da sifofinsa maɗaukaka. Yace huwallahu, shine Allah wanda ake bautawa, allazi la ilaha illa hu, wanda babu wani abun bauta bisa ga cancanta da gaskiya sai shi, alimul gaibi, masanin abin da ke ɓoye, wa shahada, da abin da ke fili, huwa Rahman, shine mai jin kai, arrahim, mai tausayi. Huwa Allahu allazi la ilaha illa hu, shine Allah wanda babu abun bautawa bisa ga cancanta da gaskiya sai shi, al-malik, mamallakin dukkan komai, al-quddus, tsarkakakke mai cikakken tsarki, assalam, kubutacce daga dukkan tawaya, al-mu'min, al-muhaimin, al-aziz, al-jabbar, al-mutakabbir. Al-mu'min, wanda ya yarda da manzanninsa, al-muhaimin, wanda yake juya dukkan al'amura yadda ya so, al-aziz, mabuwayi mai cikakken iko, al-jabbar, mai cikakken girma da ƙarfi wanda ya fi ƙarfin kowa, al-mutakabbir, mai jin isar kansa da kansa. Subhanallahi, tsarki ya tabbata ga Allah, amma yushrikun, gabarin duk abin da suke haɗa shi da shi wajen bauta. Huwallahu, shine Allah, alkhaliqu, mai halitta, albari'u, mai ƙagar halittar ba tare da ya kwaikwaya a wajen wani ba, almusawwir, mai tsara halittar ya ajiye ta yadda ta dace. Lahul asma'u, shine yake da dukkan wasu sunaye, alhusna, mafiya kyau. Yusabbihu lahu ma fis samawati wal ard, dukkan abin da ke sammai da kasai suna yi masa tasbihi. Wa huwa al-aziz, shine kuma mabuwayi, al-hakim, mai cikakken hikima. Mala ya ce hadhihi ayatul karimat, waɗannan ayoyi masu girma. Allah ƙara zuwa. Qad ishtamalat ala kathirin min asma'illahi husna, sun tattaro da yawa daga sunayen Allah mafiya kyau, wa awsafahul ula, da sifofinsa maɗaukaka, azimata sha'an, masu girman sha'ani, wa badi'atal burhan, masu bin ƙayan hujja. Fa akbara annahu Allah, sai Allah ya ba da labari shine Allah. Ma ma'ana Allah? Al-ma'luhul ma'bud, wanda ake mayarwa abun bauta, allazi la ilaha illa hu, Wanda babu abun bauta wanda ya cancanta da gaskiya sai shi. Wa zalika likamalihi alazim, saboda cikar darajarsa mai girma, wa ihsanihi shamil, da kyautayinsa gamamme, wa tadbirahu al'am, da gudanarwarsa da ta game kowa da komai. Wa kullu ilahin gairahu, duk wanda aka bauta wanda ba shi ba, wa innahu batilun, na ƙarya ne, bai cancanta ba. La yastahiqu min al-ibada mithqala zarra, bai cancanci daidai da ƙwayar zarra na abota masa ba. Li'annahu faqirun ajizun naqis, saboda duk wani wanda aka bauta wanda ba Allah ba, mabukaci ne shi, faqir, ajiz, gajiyayye ne, naqis, tauyayye ne. La yamliku li nafsihi wala li ghairihi shay'a, baya iya mallakawa kansa ko waninsa komai. Shi yasa Annabi Ibrahim da ya je wajen gumaka ce qala afara'aytum ma kuntum ta'budu, bani labarin abin da kuke bautawa. Antum wa aba'ukum al-aqdamun, ku da iyayen naku na can da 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 kuke bauta musu gaba ɗaya, wannan gumakan gaba ɗayan su, bayan da hum aduwwun li, ni makiyana ne, illa rabbal alamin, sai Allah ubangijin talikai. Saboda zan lissafo waɗansu abubuwa da Allah yake yi, su wannan gumakan naku ba sa yi. Sai ce Allah ne kalakani, na farko Allah shi ya halitta ku, ko gumakan naku ku kuka halicci abu. Fa huwa yahdin, Allah shi yake shiryar da ni, ku ko gumakan naku ku kuke ajiye su a inuwa ko a rana, ku kuke wanke su, ku kuke kunna musu turare, ku kuke shirya su, ba su suke shirya ku ba. Wallazi huwa yut'imuni wa yasqi, Allah shi yake ciyar da ni, shi yake shayar da ni, ku ko gumakan ku ba sa ciyar da ku, ba sa shayar da ku. Wa idza maridutu fa huwa yashfi, idan na rashin lafiya Allah shi yake ban lafiya. Ku kuwa da za a zo a karya kafa ɗaya daga cikin gumakan ku, sai ku ne za ku zo ku jona ta, shi ba zai iya jona wa kansa ba, balle ya jona ta ku. Wannan zai yumituni, Allah shi yake kashe ni, sun mai wuyi, ku ko gumakan ku ba sa iya tsina na komai. Duk ba su gane wannan karatun ba, sai ya baki da su. Sai da wata rana za su je bautar taurari, sai ya ce ku je, ni nan ina rashin lafiya. Fa nazara nazaratan fin nujum fa qala inni saqim. Sai masu bautar taurari suka ce a ya da dan ɓangaren mu yanzu, shi ma yana duba taurari, ya ce ni ba da lafiya. Suka tafi, kafin su dawo sai ya samo gatari gaba ɗaya kaca-kaca da gumakan, ya karera su, sai ya rataya wa babban gatarin. Suna dawowa, kalu man fa'ala hadha bi alihatina innahu lamina zalimin. Wannan azzalimin ne ya zalunci allolin mu haka. Wani azzalimin ne ya zo ya ci zalin allolin mu, kaji da Allah. Wanda za ka kai wa ƙara, shi kuma yanzu kake tuhumar waye zalunce shi. Qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Wanda ya ji wani matashi yana kukkushe su. Kun tuna yana cewa ba sa kaza, ba sa iya kaza, ba sa iya kaza. Sunansa Ibrahim. A je a tuhume shi, watakila shi ya yi. Qalu a anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim? Wai su allolin ma an ci zalin nasu ma, amma ba za a iya tambayar su su yi bayanin wanda ya zalunce su ba, saboda tsabar kasawa da gajiyawa. Su ma faɗi wanda ya ci zalinsu ba za su iya ba. A anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim? Ibrahim, kai kai wa allolin ma haka? Qala bal, ba ni ba ne, fa'alahu kabiruhum. Wannan babban nasu shi ya musu. Fasaluhum, ba ga sunan ba, ku tambaye su ma in kanu yantiquna, inda suna magana. Ba ku kuka ce suna ba da sa'a ba, in za a yi yaƙi suka ba da sa'a za a yi nasara? Ba ku kuka ce suna ba wa mutum in ba shi da haihuwa su ba shi haihuwa ba, suna warkar da mara lafiya ba, suna kaza, suna kaza, ba ku kuke faɗa ba? To yanzu ku tambaye su, in dai suna magana din yanzu su ba da amsa, wa ya rarrabe su?
Farajau ila anfusihim faqalu innakum antumuz zalimun thumma nukisu ala ru'usihim. Sai suka yi borun kunya, shine nukisu ala ru'usihim, borun kunya. Laqad alimta ma haula yantiqun, ka fasa ba sa magana, ya za ka ce mu tambaye su? To lokaci ya zo ko? Tunda sun gaza da kansu, sun tabbatar da kansu da waya, sai ya ce afata abuduna min dunillahi, yanzu sai ku dinga bauta wani wanda ba Allah ba, ma la yanfa'ukum shay'an wala yadurrukum, wanda ba zai iya amfana muku komai ba, ba zai iya cutar da ku da komai ba. Uffin lakum wa lima ta'buduna min dunillahi, tur da ku da wanda kuke bauta wanda ba Allah ba. Afala ta'qilun, ba ku da hankali ne? Wa'azi ba ya ɗau zafi. Habba, tunda ba hujja an kure su, me zai faru? Qalu hariqu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin. Ku ƙone shi, in kun yi haka za ku taimaka wa allolinku. Kaji alloli za a taimaka wa ne, za a daina raɗe muku su kun ƙone shi. To sai Allah ya ce ina nan ni kuwa kona shi mu gani. Ita ma wutar za a nuna muku da kuke rurawa da hannu, ita ma bai wa Allah ce. Ya na rukuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Allahu akbar. Wani aiki sai Allah. Allah mun gode ma da kayo mu bayinka, ba kayo mu bayin beraye da shanu ba. Wasu suna can suna bautan bera. La ilaha illallah. Sai sun taru sun yawa kawai su ta zubowa a kwantena suna kawo mana. Su ta damu tunda mun ƙasar mu ba shugabanci. To. Suma wasafa nafsahu bi umumil ilmi shamil. Sannan sai Allah ya siffata kansa daga Mamman iliminsa wanda ya tattare komai, lima gaba anil kalbi, abin da halitta ma ba ta gani, wa ma yushahidunahu, da abin da halitta suke gani, wa bi umumi rahmatihi, da gamewa rahamarsa allati wasi'at kulli shay, wacce ta yalwaci dukkan komai, wa wasalat ila kulli hayy, kuma rahaman nan tasa ta kai zuwa ga duk wani abu mai rayuwa. Summa karara dhikra umumi ilahiyyati, sannan Allah ya maimaita ambatan gamewar cancantarsa da bauta, wanfiradi biha, da yadda ya kaɗaita da bautar, wa annahu maliku li jami'il mamalik, kuma shi ya mallaki dukkan abun mallaka. Bal alamul alawi, kaga duniyar sama, wasukuli, da duniyar ƙasa, wa ahlihi aljami', da wa'anda suke rayuwa a cikin dukkan duniyoyin gaba ɗaya, mamalika lillah, dukkan su bayin Allah ne, mallakar Allah. Fuqara, mabukata ne zuwa ga Allah, mudabbarun, ababen gudanarwa ne yadda Allah yake so. Al-Quddus, Allah shine mai cikakken tsarki wanda tawaya ba ta taɓa riskarsa. Assalam, kubutacce, ai al-muqaddas, wanda ake tsarkakewa, as-salimu min kulli aib, kubutacce daga dukkan wani illa wa naqas da tawaya. Al-mu'azzamul mumajjad, wanda ake girmamawa ake kambamawa. Li'anna al-quddus, domin ita kalmar quddus yadullu ala tanzih, tana yin nuni akan tsaftata, min kulli naqas, daga dukkan tawaya. A lokaci ɗaya kuma wata azimu lillah, kuma tana yin nuni girman Allah fi awsafihi wa jalalihi, a sifofinsa da matsayinsa. Almumin, mai gaskiya mai gaskatawa, ai almusaddiq li rusulihi wa anbiya'i, wanda ya yadda yake gaskata manzanninsa da annabawansa, bima ja'u bihi, da abin da suka zo da shi, bil ayatil bayyinat, da ayoyi bayyanannu, wal barahin al qati'at, da hujjoji yankakku, wal hujjaj al wadihat, da hujjoji wanda suke a fili. Al aziz, mabuwayi, alladhi la yughalabu, wanda ba a fin karfinsa, wala yumana, Ba a hana shi yin abin da ya ga dama subhanahu wata'ala. Bal qad qahara kullu shay. Allah ya fi ƙarfin komai, wa khada'a lahu kullu shay, kuma komai ya kaskantar da kai gare shi. Aljabbar, mai cikakken iko, mai cikakken ƙarfi. Allazi qahara jami'al ibad, wanda ya fi ƙarfin dukkan bayi, wa az'ana lahu sa'iral kalbi, dukkan sauran halittu sun sallama masa. Allazi yajburul kasir, wanda yake dora karyayye, wa yughnil faqir, wanda yake wadata talaka, shine Allah. Yana cikin ma'anar sunansa aljabbar. Almutakabbir, mai jin isa, mai jin girman kai a karan kansa. Allazi lawul kibriya, wanda shine yake da girman kai, wal azama, da jin isa da bunƙaye. Almutanazza an jami'al uyub, wanda ya tsarkaka ga dukkan wani aibu, wa zulm wal jawr. Allah ya fi ƙarfin yayi zalunci, Allah ya fi ƙarfin yayi cuta. Shine mai talimi yake cewa wal kibriya ko li rabbina sifatun bihi makhsusatun fatajannab. Farkon baituka menene? Inna tawadu'a ko min khisalil muttaqi wa bihi taqi ila al ma'ali yartaqi wa min al eh Saboda haka shi girman kai sifa ce ta Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Yace alkibriya wuridai ko girman kai riga ta ce, kamar na za a ni fi kasamtu, duk wanda ya ce sai yayi kokawa da ni ya cire min ya sa wa kansa, to ni kuma zan karya masa kashin gadon bayansa, shine alƙasum. In ba larabi ya ce alƙasum, eh shine karya gadon baya ke, shine kamar na za a ni minu kasamtu, kamar ka ce a kama shi a buga a buga a ɓalla shi haka nan tsakiyar gadon bayan sai karye gidan. To shine abin da Allah zai yi, ya rusa shi a nan duniya, a dinga ganin sa ko iska, ko kuma ya mai talala sai an je lahira ya sha mamaki. Masu girman kai in an tashi kiyama haka za a dinga tattake su a filin tashin alkiyama kamar kiyashi, ana tattaka su a ƙasa. To a kiyaye girman kai. La yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqalu habati khardalin min kibri. Duk wanda yake da ƙwayan gero na girman kai ba zai shiga aljanna ba. Allah ka tsare mu da girman kai. To siffa Allah ba a so ka kwaikwaya. Shine al-mutakabbir. Subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah amma yushrikun, ga barin duk abin da suke hada shi da shi. Wa hadha tanzihun am, wannan tsarkaka ce ga mammiya an kulli ma wasafahu bihi, ga dukkan abin da Allah ya siffata kansa da shi, wanda kuma ya siffata kansa da shi man ashraka bihi, wanda aka shirkanta ga Allah, wa ana da hu yake shiyanci Allah, to Allah ya tsarkaka ga barin wannan. Huwa Allah, shine Allah al-khaliqu, mai halitta, li jami'il makhluqat, ga dukkan halittu, albari, mai kaga, lil mabru'at, ga ababan kaga, al-musawwir, mai tsarawa, lil musawwirat, ga ababan da ake tsarawa. Wa hadhihi al-asma muta'alliqatun bil khalqi wat tadbir wat taqdir. Waɗannan sunaye suna ɗamfaruwa ne da halitta da gudanarwa da aunawa. Wa anna zalika kullahu, kuma wannan din duka kadin farada Allahu bihi, Allah ya kaɗaita da shi. Lam yushariku fi musharik, babu wani abin tarayya da ya tarayya ga Allah. Lawal asmaul husna, Allah ne yake da kyawawan sunaye. Ai lawal asma'ul kathira jiddan, yana da sunaye masu yawa ƙwarai, allati la yahsiha, wanda ba mai iyakance su, wala ya'lamu, ba wanda ya san su, ahadu wani illa hu, sai shi. Wa ma zalika, tare da haka, wa kulluha husna, dukkanin su mafiya kyawu ne. Ai sifatu kamali, sifofi ne na cikar daraja. Bal tadullu ala akmali sifati wa azamiha, Suna nuni a bisa mafi cikar sifa da mafi girmanta. La naqasa fi shay'in minha, babu tawaya a ciki. Bi wajhin min alwujuh, ta kowace fuska. Wa min husniha anna la yuhibbuha, yana daga kyanta Allah yana so. Wa yuhibbu man yuhibbuha, kuma yana son wanda yake son ta. Wa yuhibbu min ibadihi an yad'uhu, kuma yana so bayan sama su roke shi, wa yas'aluhu, su tambaye shi, biha, da wannan sifofin nasa. Wa min shi yasa ce walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha, ko sunaye mafiya kyau na Allah ne, ku kira shi da su. Wa min kamali, yana daga cikar daraja Allah, anna lahul asma'ul husna, yana da sunaye mafiya kyau, wa sifatil ulya, da sifofi mafiya ɗaukaka, anna jami'a man fis samawati wal ardi, kuma dukkan waɗanda suke a samai da ƙasai, muftaqiruna ilayhi, mabukata ne zuwa gare shi, ala dawami, ko da yaushe, yusabbihuna bihamdihi, suna tasbihi da godiya a gare shi, wa yas'alunahu hawaijahum, suna roƙansa buƙatunsu, wa yudihim min fadlihi wa karamihi, yana ba su daga falalarsa da karamcinsa, ma ta kata zai rahmatuhu wa hikmati, gwargwadon abin da rahamarsa da hikimarsa ta hukunta. Wa huwa al-azizul Hakim, shine mabuwaye mai hikima, alladhi la yuridu shay'an illa wa yakun, babu abin da Allah zai nufa face sai ya kasance. Wala yakunu shay'an illa li hikmatin, kuma babu wani abu da zai kasance sai da wata hikima, wa maslahatin, da wata maslaha. Alhamdulillah, tafsirin suratul Hashar ya cika da falalan Allah da kyautayinsa. Insha Allah yanzu sai mu shiga suratul Mumtahin. Ne Allah ta'ala ya ce?
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء تلقون إليهم بالمودة وقد كفروا بما جاءكم من الحق يخرجون الرسول وإياكم أن تؤمنوا بالله ربكم إن كنتم خرجتم جهادا في سبيلي وابتغاء مرضاتي تسرون إليهم بالمودة وأنا أعلم بما أخفيتم وما أعلنتم ومن يفعله منكم فقد ضل سواء السبيل. إن يثقفوكم يكونوا لكم أعداء ويبسطوا إليكم أيديهم وألسنتهم بالسوء وودوا لو تكفرون. لن تنفعكم أرحامكم ولا أولادكم يوم القيامة يفصل بينكم والله بما تعملون بصير. قد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده إلا قول إبراهيم لأبيه لأستغفرن لك وما أملك لك من الله من شيء. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير.
ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم.
Na wannan sura, Suratul Mumtahina, sura ce da aka saukar da ita a garin Madina, wato madaniya ce. A jerin surorin Alƙur'ani ita ce sura ta 60. A jerin sauka kuma ita ce sura ta 91. Adadin ayoyinta tana da ayoyi guda 13. Muna fata Allah ya ba mu ikon karanta ta da fahimtar ta daidai da aiki da abin da ta kunsa. Malaman tafsiri da yawa, Allah ya musu rama, sun ce sababin saukar wannan ayoyi na farkon wannan sura suna magana ne akan kisar Hatib ibn Abi Balta'a, yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yaƙi Fatu Makka, sai Hatib ya rubuta wasiƙa zuwa ga mushrikai 'yan Makka dan ya ba su labari cewar ga manzon Allah nan sallallahu alaihi wasallama ya taho wajensu, dan ya samu alfarma a wajensu, amma ba wai don munafunci ba. Ya aika wata mata, sai aka ba wa Annabi sallama labari, sai ya aika zuwa ga matar. Kafin ta kai, ya aka su Sayyidina Ali, Allah ya ƙara yadda a gare su. Aka je aka karɓo wannan takarda, kuma ya tuhumi Hatib. Hatib ya ba da uzuri, uzurin da Allah ya yarda da shi, kuma Annabi ya karɓi uzuri. Saboda haka waɗannan ayoyi a cikinsu akwai hali mai tsanani dangane da goyon bayan kafirai da nuna soyayya ga mushrikai da wasunsu, da kuma haɗuwa da su da ƙauna. Kuma wannan yana kore imanin bawa, kuma ya saba wa tafarkin Annabi Ibrahim Al-Khalil alayhi salatu wassalam, kuma ya ci karo da hankali wanda yake wajabta a yi taka tsantsan da maki. Allah ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya, kan ku riki maƙiyana maƙiyanku a matsayin masoya. Tulquna ilayhim bil mawadda, ku dinga haɗuwa da su da soyayya. Wa qad kafaru bima ja'akum min al haqqi, bayan sun kafircewa abin da ya zo muku na gaskiya. Yukhrijuna rasula wa iyyakum an tu'minu billahi rabbikum, suna fitar da manzo da kuɗin daga garinku saboda kawai kun yi imani da Allah Ubangijinku. In kuntum kharajtum jihadan fi sabili, in dai kun fita jihadi saboda ni, wabtiga a mardati, da neman yarda ta, to tusiruna ilayhim bil mawadda, dan me za ku dinga koye soyayya zuwa gare su? Wa ana a'lamu bima akhfaytum wa ma a'lantum, bayan kuma ni na san abin da kuke koyewa da abin da kuke bayyana. Wa man yaf'alhu minkum, dukkan wanda ya ƙara aikata irin wannan daga cikin ku, faqad dalla sawa'a sabil, to hakika ya kaucewa hanya madaidaiciya. In yasqafukum, in suka samu dama akan ku fa, yakunu lakum a'da'a, za su zama makiya a gare ku. Wa yabsutu ilaykum aydiyahum wa alsinatahum bisu, za su shimfiɗa hannunsu da harasansu a kanku da mummunan abu, ma'ana za su kakkashe ku, su gaggaya muku baƙaƙen maganganu. Wa waddu law takfurun, sun yi burin ina ma kun kafirce. Lan tanfa'akum arhamukum wala auladukum, wannan zumuncin naku ko 'ya'yanku ba za su muku amfanin komai ba.
Yawmal qiyamati yafsilu bainakum, ranar alqiyama za a ware tsakaninku. Wallahu bima ta'maluna basir. Allah mai gani ne masani dangane da abin da kuke aikatawa. To kad kanat lakum uswatun hasanatun, ai abun kwaikwayo kyakkyawa ya kasance a gare ku fi Ibrahima, dangane da Annabi Ibrahim, wallazina ma'ahu, da waɗanda suka yi imani tare da shi, iz qalu liqaumihim, lokacin da suka ce da jama'arsu, inna bura'u minkum, mu ba mu ba ku, wa mimma ta'buduna min dunillah, da duk abin da kuke bauta wanda ba Allah ba, kafarna bikum, mun butulce muku, kowa ya ta kansa kawai, ku yi harkar ku, mu yi harkar mu. Wa bada bainana wa bainakum al'adawatu wal baghdha'u abadan, kuma kiyayyar juna da gaba da juna da jin haushin juna da shata layi da juna ya wanzu kenan tsakanin mu da ku, ya fito ƙarara, ba daga kafa daga yau, hatta tu'minu billahi wahda. In kuna so mu zauna inuwa ɗaya, har sai kun zo kun yi imani da Allah shi shi kaɗai. Illa qawla Ibrahim li abi, inda ba za ku kwaikwaya ba kawai shine iya inda Annabi Ibrahim ya ce da babansa, la astaghfiranna laka, wallahi zan ci gaba da nema maka gafara Allah, wa ma amliku laka min Allah min shay, amma ba zan iya tsinana maka komai a wajen Allah. Rabbana alayka tawakkalna, ya Ubangijinmu gare ka muka dogara, wa ilayka anabna, zuwa gare ka muke komawa, wa ilaykal masir, kuma zuwa gare ka makoma take. Rabbana, ya Ubangijinmu, la taj'alna fitnatan, kada ka sanya mana fitina, lillazina kafaru, ga waɗanda suka kafirta, wa ghfir lana rabbana, ka gafarta mana ya Ubangijinmu, innaka antal azizul Hakim, domin kai ne mabuwayi mai hikima. Mala ya ce faɗin Allah ta'ala da ya ce ya ayyuha allazina amanu ay imanu bi muqtada imanakum, ku ya aiki da abin da imanin naku ya hukunta, min wilayati man qama bil imani, na soyayya ga wanda ya tsaya da imani, wa mu'adati man adahu, da kin wanda ya ƙi mumini, bayan wa aduwwul lillah, domin makiyin Allah ne, wa aduwwul lil mu'minina, ko makiyin mu'mini. Fala tattakhidhu aduwwallah, kar ku riki makiyin Allah, wa aduwwakum, kuma makiyin ku, auliya, a matsayin masoyi, tulkuna ilayhim bil mawadda, kuna mika musu soyayya, ay tusari'una fi mawaddatihim, kuna gaggawa wajen san su, wasai bi asbabiya, da ƙoƙari wajen tabbatar da soyayyar. Bayanan mawadda, domin soyayya idan hasalat, idan ta samu, tabi'at an-nusra, to taimako zai biyo baya, wal muwala, da tsinta lamar. Wa karazal abdu min al-iman, sai bawa ya fita daga imani, wasara min jumlati ahlil kufran, sai ya zama cikin tawagar kafirai. Wa hadal muttaqidu lil kafiri waliyan, wannan wanda ya riki kafiri a matsayin majibincin lamarinsa, adamal muru'a aidan, ya rasa mutunci kuma. Bayan da kaifa yuwali a ada adai, dan me zai so makiyin makiyinsa, wanda ya fi kowa kinsa kai, ada adai, wanda ya fi kowa kinsa, allazi la yuridu lahu illa shar, wanda baya son sa da komai sai shari, wa yukhalifu rabbahu wa waliyahu, ya saba wa ubangijinsa majibintansa, allazi yuridu bil khair, wanda yake son sa da alheri, wa ya'muruhu bi, yake umartarsa da alheri, wa yahussahu alai, yake zaburar da shi akan alheri. Wa bima yaɗu al-mu'min yadahu al-mu'min aidan, saboda me zai kira mu'mini kuma ila mu'adatil kufari, Zuwa ga ƙin kafirai, annahum qad kafaru, saboda abin da yasa su kafiran sun kafirce, bima jaa almu'minina, ga abin da ya zo wa mu'minai, min alhaqqi, na gaskiya. Wala azama min hadhihi al-mukhalafa wal mushaqa, kuma babu abin da yafi girma sama da wannan saɓani da ƙin juna. Bayanahum qad kafaru bi asli dinikum, saboda su sun kafircewa tushen addinin. Wa za'amu annakum dullal, sun ce ku batattu ne, ala gairi hadi, sun ce ba akan shari'a kuke ba. Wal halu annahum kafaru bil haqqi alladhi la shakka fihi wala mariya, alhali kuma su ne suka kafircewa gaskiyar da babu kokonto a cikin ta, babu jahilta. Wa man raddal haqqa, duk wanda ya yi raddin gaskiya, wa mahalun an yujada lahu dalil, to ba abu ne da ba zai yiwu ba ma a samu cewar yana da wani dalili an hujja ko hujja tadullu ala sihhati qawli, da za ta nuni a bisa ingancin maganarsa. Bal mujarradul ilmi bil haqqi, bari dai tsuran ma sanin gaskiya, ya dullu ala butlani qawli ma raddahu, yana nuni akan bacin faɗin wanda duk ya raddin gaskiyar, wa fasadi, da lalacewarsa. Wa min adawatihim baliga, yana daga kiyayyarsu ma wacce ta kai makwara, annahum yukhrijuna rasula wa iyyakum ayyuhal mu'minuna min diyarikum, suna fitar da manzo da kuɗin ya ku mu'mine daga gidajenku, wa yusharidunakum, suna koran min awtanikum, daga garuruwan. Wala dhanba lakum fi zalika indahum, kuma babu wani laifi da kuka yi musu suka yi muku haka, illa sai dai an tuminu billahi rabbikum, kawai da kun yi imani da Allah Ubangijinku, allazi yata'ayyanu 'ala al-khalqi kulluhum al-qiyamu bi ubudiyyati, wanda ya zama dole akan halitta gaba ɗaya su tsaya da bautarsa, li'annahu rabbahum, saboda shi ya halicce su ya raine su, wa an'ama alaihim, ya musu ni'ima, bin ni'ami zahira wal batina, ni'ima ta fili da ta koyi. Falamma a'radu an hadha al-amr, yayin da suka kauce wannan lamari, wannan umarni, allazi huwa awjabul wajibat, wanda shine mafi zama wajibin wajibai, wa qumtum bihi, ku kuma kuka tsaya da wannan umarnin, adukum, sai suka ƙi ku, wa kharajukum, suka fitar da ku, min ajili, saboda haka, min diyarikum, daga gidajen. Bayu dini, wani addini ne kuma, wa ayyu muru'a, wani mutunci kuma ya rage, wa akalin, wani kuma hankali ne ya buƙa ba al'abd, ya zai saura tare da bawa, idan walal kuffar, idan ya so kafirai, alladhina hadha wasfuhum, wanda wannan shine sifar su, fi kulli zamanin aw makan, a kowane lokaci ko guri. Wala yamna'u minhum illa khawf aw mani'un qawi, ba abin da ya hana sai tsoro ko kuma wani abin hanawa mai ƙarfi. In kuntum kharajtum jihadan fi sabili, in dai kun fita yaƙi saboda ni, wabtiga mardati, da neman yarda ta, tusiruna ilayhim bil mawadda, ku dinga ɓoye musu soyayya, wa ana a'lamu bima akhfaytum, bayan ni na san abin da kuke boyewa, wa ma a'lantum, da abin da kuke bayyanawa. Wa man yaf'alu minkum, duk wanda ya aikata haka daga cikin ku na ya so kafirai ya jibinci lamarin su, abin nan da aka gargade ku a kai, faqad dalla sawa'a sabil, to ya bace wa hanyar daidai. In yaskafukum, in suka same ku fa, suka samu dama a kanku, ya kunu lakum ada, makiyanku ne dama, za su fi ƙarfin ku, ya su ilaykum aydiyahum wa alsinatahum bisu, za su shimfiɗa muku hannayensu su kakkashe ku, su dake ku da takubba, kuma su shimfiɗa harshensu a kanku na mummunan magana. Wa waddu law takfurun, sun yi ma fatan ina ma a ce kun kafirci. Wanda kuma lan tanfa'akum arhamukum wala auladukum yawmal qiyama, wannan zumuncin naku da 'ya'yanku ba za su yi muku amfani ba ranar alkiyama. Yusalu bainakum, za a ware tsakaninku. Wallahu bima ta'maluna basir, Allah masani ne mai gani dangane da abin da kuke aikatawa. Da haka yake gargaɗin ku akan soyayyar kafirai da jibintar lamarinsu, wanda wannan zai cutar da ku. Sai Allah ya nuna mana cewar mu kwaikwayi Annabi Ibrahim alaihi salam cikin abin da ya aikata shi da jama'arsa, yadda suka nuna ƙiyayya, suka shata layi ga duk wanda suka kafirce wa Allah, suke bautar wani wanda ba Allah ba, kuma suka ce mun butulce muku, kuma ƙiyayya da gaba ta wanzu a tsakaninmu har abada, ba za a saurara ba har sai kun zo kun yi imani da Allah shi kaɗai. Sai Allah ya togace faɗin da Annabi Ibrahim ya yi ga babansa cewa zai nema masa gafara. Allah ya ce wa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi illa an maw'idatin wa'adaha iyya. Neman gafara da Annabi Ibrahim ya wa babansa ba komai ba ne ba face alkawari da ya cika da ya masa yayin da ya gano cewar mahaifin nasa maƙiyin Allah ne, sai ya rabu da shi, shi ma ya daina. Shikenan ya koma ga Allah, bai kuma ci gaba da nema masa gafara. Rabbana alayka tawakkalna, ya Ubangijinmu gare ka muka dogara, wa ilayka anabna, kuma zuwa gare ka muke komowa da biyayya, wa ilaykal masir, kuma zuwa gare ka za a mai da mu yayin da muka mutu ranar gobe kiyama. Da haka mun shirya zuwa gare ka, kuma za mu yi aiki da abin da zai kai mu zuwa ga rabauta a wajenka. Allah ta'ala ya datar da mu. Allah ka karɓa mana abin da muka faɗa na daidai, Allah ka haɗa mu aladan abin da muka yi na kuskure ko tuntuɓar harshe, Allah ta'ala ka nuna mana, ka ba mu ikon gyarawa a nan gaba, ka yaɗe mana. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Bayan aikin da kawai ka je Ban tura.